والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي رسول الله, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda ya ƙaddari taruwarmu a wannan bagire a cikin wannan gari mai albarka Jimeta Yola, a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Adamawa, cikin ƙasarmu Najeriya, wadda muke fata Allah zaunar da ita lafiya, ya ba mu shugabanni nagari. Muna sake godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa mu cikin wannan tafiya ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, jama'ar da ta ɗauki babban aiki wanda shine ƙoƙari wajen tabbatar da tsaftatacce, tsarkakakke, ingantacce, tataccen tauhidi cikin bayin Allah da kore shirkiya, shirka, da kuma tabbatar da bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tiryan-tiryan, ba tare da an jirkita umarninsa da na wani ba, ba tare da an bar nashi an kama na wani ba cikin bidiyoyi. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muka tsinci kanmu a cikin wannan tafiya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu akan wannan kuma ya kashe mu akan wannan. ‘Yan uwa masu albarka, a cikin wannan tafiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a a kullum muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaba mana shugabanni waɗanda suke ƙoƙari wajen jagorantar mu zuwa ga ayyukan alkhairi, musamman irin waɗannan na haɗuwa mu zo mu gabatar da abin da ake cewa ‘yan uwantaka a tsakaninmu, mu fahimci matsalolinmu, mu kuma duba inda muke da buƙatan gyara a je a gyara. Mu zo mu saurari abin da malumanmu za su gaya mana domin mu yi aiki da shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da yake na kurakurai a ciki, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana gyara. A cikin littafin da kowa ya san shi, shine littafin Al-Akhdari. Wannan babban malami mai suna Abdurrahman Al-Akhdari, mai wannan littafi ya yi wata magana mai tsadan gaske, wanda kusan duk wanda ya yi karatu tun a gida ya haddace ko kuma ya karanci wannan magana da yi, a inda yake cewa wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, bai halatta a gare shi bai jinkirta tuba. Sai yake cewa wala yaqul, ba zai ce ba, hatta ya hadini Allah, har sai Allah ya shiryar da ni, fa innahu min alamati shiqa wal khizlan wa tamsil basira. Yace Bai halatta a gare shi ya jinkirta tuba ba, sannan kuma kar ya ce sai Allah ya shiryar da ni, ya ci gaba da ayyukansa na barna wajen aikata abin da Allah ya hana ko kuma barin abin da Allah ya wajabta masa, sai ya ce sai Allah ya shiryar da ni. Malam ya ce a'a, kar ya yi haka, domin in ya yi haka to wannan alama ce da ke nuna cewa shi marar rabo ne a lahira. Innahu min alamati shiqa wal khizlan, da tozarta, wa damsil basirati, da dusashewar basira. Idan mutum ya zamo a matsayinsa na mutum ɗan adam wanda dole ya aikata laifi, ya aikata zunubi, ba sabon abu ba ne a wajen ɗan adam ya aikata zunubi, sai ya zamanto yana aikata zunubi kuma baya ƙoƙarin ganin ya tuba, ya yi nadama, ya bar wannan aiki, ya koma ga Allah, to tabbas kamar yadda malam ya faɗa, akwai abin da ke nuna cewa shi ɗin nan fa marar rabo ne. Ai daman Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a wani hadisi ingantacce cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan misla dhalik, thumma yakunu mudghatan misla dhalik, har ya kai inda yake cewa thumma yursalu ilayhi al-malak fayu'maru bi arba'i kalimat بكتب رزقه وعجله وعمله وشقي أو سعيد. Za a zo, mala'ika zai zo da sako daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala sanda kowa yake cikin mahaifiyarsa. Bayan ya samu wayannan matakai guda uku, mala'ika zai zo, yanfuku fihi ruh, ya busa masa rai, wa yu'maru bi arba'i kalimat, shine menene? Bi katbi rizqihi, za a rubuta arzikinsa, duk abin da zai samu za a rubuta, bai isa ya samu sama da haka ba. Sai ya ce wa ajalihi, da ajalinsa, wa amalihi, da aikinsa, duk ba zai canza ba. Sai ya ce wa shaqiyyun aw sa'id, shaqi ne marar rabo a lahira ko kuma sa'id mai rabo. To a nan sai malam yake gaya maka fa innahu min alamati shiqa. Idan har kana jinkirta tuba, kana cewa sai Allah ya shiryar da kai, to lallai kana cikin haɗari. Wannan ke nuna cewa lallai akwai yiwuwar ka zamo mara rabo a lahira. Sai malam ya ke nuna mana da wannan magana cewa wajibi ne kenan mutum ya gaggauta yin tuba. Alaramma, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yana umartanmu da mu yi tuba wanda babu komawa cikin saƙo a ciki. Wace aya ce wannan?
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am. Yakfi. A wannan aya Allah subhanahu wataala yana kiran mu baki ɗaya, yana cewa da mu mu tuba zuwa gare shi tuba wanda yake babu komawa cikin aikin barna, mana ya zamo ka tuba tare da niyyar cewa ba za ka koma ga wannan barnar ba. Ka tuba ka rabu da aikin a yanzu. Wannan ita ce fassarar da khalifan manzon Allah, khalifan khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Umar da babban tabi'i Al-Hasan al-Basri suka faɗa, shine at-taubatun nasu, shine ka tuba tuban da babu komawa a ciki. A lokacin da mutum ya tuba, yayi niyan ba zai koma ba, ya tuba A daidai lokacin kuma sai ya bar aikin, kamar yadda shi mai Ahdarin ya kawo kafin wannan bayani da ya yi na cewa annadamu ala ma fata wan niyyatu ala an la ya'uda ila dhanbin fima baqiya min umrihi wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha. Wanda yayi wannan, ko da daga baya ya zo bisa halittarsa da ɗabi'arsa ta ɗan adam ya sake aukawa cikin laifi, to wannan dama an san za a yi haka, ba sabon abu ba ne. Amma abin da ake buƙata shine a duk lokacin da ya auka cikin barna ya koma ya sake ya tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullu bani adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kowane ɗan adam, duk ‘ya'yan adam masu aikata kuskure ne, amma mafi alkhairin masu aikata kuskure su ne wa? Waɗanda in suka aikata kuskure sai su tuba su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ake buƙata kai kenan, lokacin da ka aikata sabo ka tuba, in ka sake aikata sabo ka sake ka tuba, ka sake aikata sabo ka tuba. Amma mutum ya aikata sabo ya tuba, ya sake aikata ya tuba, sai ya ji cewa da nauyi ya sake tuba. To a nan ne shaiɗan yake rinjayen bayan Allah abin da ya shafi tuba. Mutum yana iya aukawa cikin saɓo, kan ya tuba zai daɗe, ya ɗau lokaci, amma watakila da ya tuba kuma sai ya ji yana kwaɗayin aikata wannan laifin. Wannan shi ya kamata mu gyara. A wata ayar Allah subhanahu wataala yake cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah subhanahu wataala yake cewa a ƙarshen wata doguwar aya, ku tuba zuwa ga Allah ya ku mu'minai dukkaninku, tabbas in ka tuba za ku rabauta. Kira ne daga Allah subhanahu wataala, kamar yadda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan kira, ya ayyuhan nasu tubu ila Allah fa inni atubu fil yawmi ilaihi mi'ata marra. Ku tuba zuwa ga Allah, lallai ni ina tuba zuwa gare shi a kullum sau 100. Saboda haka ‘yan uwa, kowa shi ya fi kowa sanin kansa, waye shi, mai alaƙarsa da Ubangijinsa. Ya san wannan, ba wani ne zai zo ya gaya ma cewa ga laifinka ba, kai ka fi kowa sanin laifinka. Saboda haka abin da ya kamata ka yi shine ka tuba ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa kulawa da sharuɗan tuba waɗannan da malam ya ambata. Karatu ne mai tsada, amma ga shi a ƙaramin littafi a gabanmu, wanda shi ma mai littafin Riyadus Salihin, al-Imam an-Nawawi, shi ma ya kawo wannan bayani. So duk lokacin da ka ji cewa ka aikata laifi, to ka tsaukani Allah subhanahu wa ta'ala, ka fusatar da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ka yi maza ka tuba ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani abin da zai burge ka shine Allah yana son bawansa wanda yake tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah yana son masu tuba, yana son kuma masu tsarkaka. Sannan baya ga haka ma Allah yana farin ciki da tuban bawansa. Lallahu ashaddu farahan bi taubati ahadikum min ahadikum bi dhallatihi idha wajadaha. Allah ya fi farin ciki da bawansa da zai tuba ya koma gare shi fiye da wanda dabbarsa ta ɓata yana cikin wani yanayi a wajen da ba shi da wani abu in banda wannan dabbar da ya dogara da ita, sai gashi Allah ya da masa da ita. Farin cikin da zai yi bai kai farin cikin da Allah zai yi da bawansa ba in ya tuba ya koma gare shi. Saboda haka ƴan uwa, muna aikata laifuka, muna saɓon Allah, to ɗabi'a ce tamu ta mu ƴan adam. Tabbas mutum zai yi kuskure, in banda waɗanda Allah ya zaɓa cikin bayinsa annabawa, waɗanda su ma'asumai ne, tabbas za mu aikata laifi. So mun aikata laifi, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu tuban masa, shi kuma yana shirye ya karɓi tubanmu. Sai dai
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mutanen Mubi North South da ainihin Hong da Gombe da Song da kuma Maiha, in suna kusa, don Allah ana buƙatar su bayan masallaci ko gaban masallacin nan. Ko ta gaban masallaci yanzu, ko ta gabas da masallaci, don Allah su ƙoƙari su halarta. Don Allah in sun ji, duk kowa ya ƙoƙari ya isa can, akwai buƙatar ganin su a wajen.
Na'am.
Banda wai magajin su kan.
Abun lura a nan shine Allah yana karɓan tuba kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Inna Allah yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl. A kowane lokaci, lokacin a wadace yake, ko tsakan dare ka tashi, ko da safe ka tashi, ko da rana ka tashi, ko da yamma ka tashi, akan laifin da ka yi ka nemi Allah ya gafarta maka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka. Amma mu sani, Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisin, inna Allah yaqbalu taubata abdin ma lam yughargir. Muddin bawa bai kai ga gargara ba lokacin mutuwa, to in ya tuba Allah zai gafarta masa. To kai da baka san lokacin da zaka mutu ba, kaga abin da ya kamata ka yi shine ka tuba lokacin da ka tabbatar kana raye, kafin lokacin da Allah zai zo ya ɗauki ranka. Ta yi baka tuba ba a lokacin, shikenan mutum ya mutuwar asara. Haka kuma lokacin da rana ta hudo ta yamma, nan ma ba maganan karɓan tuba. Almuhim, ko da baka tunanin za ka kai wancan lokaci, tabbas za ka mutu, ko ka san sanda za ka mutu ba. Saboda haka mutum ya kiyayi Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da ya hana shi aikatawa da abin da ya umarce shi ya aikata a lokacin da ya Amma ka bar wannan gari naka saboda gari ne na mutanen banza, fa inna ardu su. Ka tafi gari kaza da kaza, a can za ka je ka samu mutanen kirki. Ashe kenan in ka tuba ko kana son ka tuba, daga cikin abin da ya kamata ka lura shine in kana cikin masu aikata wannan barna, to ko ka tuba za ka dawo. Saboda haka ka rabu da su, ka nisance su, ki rabu da su, ki nisance su. Annabi sallallahu alaihi sai ya mana hadisin, sai ban Allah ya kama hanya yana tafiya, ya je ya mutu a tsakiyar hanya. Mala'ikun azaba da rahama sun zo suna jayayya, waye zai ɗauka wasa? Sai Allah ya turo wani mala'ika a siffar mutum, sai ya zo ya raba musu gardama. Ku duba ina ya fi kusa, garin da zai je ko kuma garin da ya baro? Sai aka tarar ya fi kusa da garin da zai je da abu kaɗan, sai mala'ikun rahama sai suka ɗauke shi. Ashe kenan lokacin da kai azaman zaka tuba, Allah ma subhanahu wataala zai taimake ka. Saboda haka kar ka ga girman laifin ka, bawan Allah, kai ka san laifin da kai. Ga wani ya kashe mutum 99. Hatta su waɗanda suke kashe mutane, hatta su waɗanda suke kidnapping, hatta su waɗanda suke shiga gidajen mutane haka kawai su kashe mutane, su kansu ƙofar tuba ba a rufe musu ita ba. Za su iya su tuba, Allah ya karɓi tubansu. Abin da ke tsakaninsu da bayan Allah na haƙƙi, wannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai sun sauke wannan haƙƙi. Tunda Allah ya karɓi tubansu kuma na cewa in sun tuba Allah zai karɓi tubansu, to wannan ɗin ko da za a je kiyama a kwashi ladansu ko a ɗaura musu zunubin wasu, ba zai hana su shiga aljanna ba insha Allah ta'ala. Saboda haka mutum ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin wasu abubuwa da za su burge ka da yin tuba, Lokaci zuwa lokaci, duk sanda ka ji cewa ka aikata ɓarna, ka tuba ka koma ga Allah, shine kar ka manta. Ita tuba tana sa Allah ya so ka. Tun daga aya mun karanta inna Allah yuhibbu tawwabin. To kai son Allah kawai in ka samu, ai ka samu babban abu. Ka zama mai tuba, amma ka zama kullum kana aikata barna, kana ta karawa, kana ta aikatawa, babu ranar tuba. Wannan fitina ce, babbar fitina, ba karama ba ce. Sannan ya ishe ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah. Wanda ya tuba daga zunubinsa kamar wanda ba shi da zunubi. Ya wanku fes kamar wanda ba shi da zunubi. To kaga duk irin waɗannan garaɓasa ya kamata mu ka ribace su, ka ribace su. Wanda ya tuba zai shiga aljanna, wanda ya tuba hatta a rayuwar duniya, in kai mu'mini ne, lokacin da ka tuba ka koma ga Allah ka bar barna, wallahi zaka ji daban. Saboda me? Ka shirya da mahaliccinka. Lokacin da mahaliccinka yake fushi da kai, wallahi sai abin ya bayyana a tattare da kai. Za a kasance cikin damuwa, za a kasance cikin tashin hankali, babu natsuwa a tare da kai. Duk sanda ka so ka aikata alkhairi sai ka ji yana maka nauyi, aikin barna kuma sai ya rinka maka sauƙi. Bai kamata rayuwar mu'mini ta zama haka. Saboda haka ɗan uwa, duk laifin da kake aikatawa, kai maza ka tuba ka koma ga Allah kafin lokacin da mala'ikan mutuwa zai zo ya ɗauki ranka da umarnin Allah. Don a lokacin shi ke babu wani abu kuma da zai zo ya canza. Haƙƙin wani da ka taɓa, ka tabbatar cewa Allah ba zai yafe maka wannan haƙƙin ba, amma shi haƙƙinsa na ka take haƙƙinsa, umarni da ya baka ka kifi ya hana ka kaje ka taɓa haƙƙin wani, shi zai iya yafe maka na ɓangarensa, amma wancan da ka taɓa shi kuma sai ya yafe na shi. Don shi Allah yanzu ya baka umarni, ya maka hani, so ka tuba da saura, sai ka koma wajen wancan, shi kuma ya gafar, ya yafe maka. In ka mai masa dukiyarsa, in ma mutuncinsa ka ci, ka je ka bashi haƙuri, ko ma yaya ne, a je a warware. Duk da malamai suna ishara a nan cewa in zuwa wajensa da wani abu na cin mutuncinsa da kai zai iya kawo tashin hankali da musiba da fitina tsakanin ku, kuma a sake shiga wata matsala babba, to a nan sai a duba ka'idar masalihi wal mafasid. Ba za a yi wannan din ba, sai ka je ka yi ta masa addu'a, ka yi ta masa istighfari da fatan Allah subhanahu wataala ya yafe. Amma tabbas duk wanda ka zalunta, in aka je lahira za a je a ɗaura maka abin da baka zo da shi ba na zunubai, in har ladanka ya ƙare. In kuma ladanka bai ƙare ba, to ladanka za a ɗauka ana bashi. Saboda haka sai mu kula da wannan gaba. Idan ba mu kula da wannan gaba ba, zai yi kana ta ibada, kana ta ibada, kana ta ibada, kana ta ibada, wani can kuma yana ta minshari, wataƙila yana gidan giya, wataƙila yana gidan waɗancan, wataƙila yana ɓarna, wataƙila yana fashi, wataƙila yana abin nan, a yi ta ɗiban ladanka ana bashi. Zunubin da baka aikata ba, irin waɗannan barnannaki da yake yi, a yi ta ɗaukar zunuban ana ɗaura ba, kuma kai baka yi ba, kaga asara. Kaga huwa khusranul mubin. Saboda haka ƴan uwa, wannan rayuwar duniya ba wasa muka zo a cikin ta. Da gaske za a mutu, da gaske akwai tambaya a kabari, da gaske akwai kiyama, da gaske akwai gidan wuta, akwai gidan aljanna, kuma kowa sai an masa tambaya, kowa sai an tambaye shi dukiyarsa ta ina ya kashe ta, rayuwarsa ta ina ya karasar da ita, lafiyarsa ta ina ya tsufar da ita. Haka dai ga wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ce mana ku ribaci abu biyar kafin abu biyar su cin muku. A ciki sai ya kawo wani abu mai muhimmancin gaske wanda ba ma kula da shi, shine abin da ya shafi lokacin. To irin wannan abubuwa ne wanda ya kamata mu kula da su. Mana a lokacin da kake raye, a nan ne kake barna, a nan ne kake sako. To ka ribaci lokacin da aikata ayyukan alkhairi da gudun kuma taɓa haƙƙin wani. Saboda in aka je lahira, tabbas Allah ba azzalumin kowa ba ne, sai an ba su haƙƙinsu, sai an mayar musu haƙƙinsu wanda ka ci. Wannan kuma yana ba mu darussa guda biyu. Darasi na farko shine Allah adili ne. Ai Allah shi ya halicce ka, shi ya halicce shi. To ya aka yi laifinsa sai in shi ya yafe da kansa? Me yasa? Ai Allah yana iya cewa dukkan ku bayina ne, na yafe masa.
Ko baka yarda ba misali, amma Allah ba zai yafe sai in shi nashin shi ya yafe. Na'am, Allah ya nuna cewa shi adili ne. Kenan kai ma uba, miji mai mata da yawa, malami mai almajirai, shugaba mai mabiya da yawa, in wani ya takali wani, ya tsokani wani, ya shiga haƙƙinsa, in ya zo ya baka haƙuri, sai ka ce to na ji, amma ka samu wani ka ba shi haƙuri, je ka samu wani ba shi haƙuri. In ya zo ya ce eh mun yafi juna, ya bani haƙuri, sai ka kira ya ka ja masa kuɗi, ko ɗanka ne, ko a gidanka, ko tsakanin matanka. Amma da ya zo ya ce kai haƙuri, sai ka ce to shikenan ba laifi, ku je ku je, an gama, an gama. Ba a gama ba, akwai wani abu a zuciya kuma za ka kafa gan shi a cikin ayyuka da ake da aikin dawa ne, sai wani abu ne da ya shafi wanda ake buƙatar ci gaba a ciki, to za a yi samun matsala saboda yana ganin an danne shi. Saboda haka Allah adili ne. Darasi na biyu kuma, mu ɗauki darasin cewa mu ma a wajen mu'amalar mu da waɗanda suke ƙasa da mu, mu rinka yin irin wannan tsari saboda a samu zama lafiya kuma a samu abin da ake kira fahimtar juna. Tabbas wanda yake tuba ya koma ga ubangijinsa, tabbas ya yarda cewa akwai hisabi, za a yi hisabi. Tunda za a yi hisabi kuma, bari in wanke kaina cin gari. Ba za ka jira sai an je lahira a maka ba, a'a, ka yi wa kanka tun a nan duniya. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu anfusakum qabla an tuzanu. Ka yi wa kanka hisabi, na yi laifi kaza da kaza da kaza da kaza, kai ka san kanka. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Ka yi wa kanka hisabi, na yi laifi kaza, to bari in tuba. Ka yi wa kanka hisabi, ka tuba. Kar ma ka damu da ayyukan alkhairi, ba dai ka yi na barna ba, to su kula da su na alkhairin ka yi ciki, kar ka ƙirga, kar ka ƙirga. Amma na barnan ka rinka lura da su lokaci zuwa lokaci, ka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Baka sani ba, yau ne, gobe ne, jibi ne, gata ne, yaushe ne, baka sani yaushe mala'ikan mutuwa zai zo ya cin maka. Kana nan kana cikin sharholiya, kana nan kana cikin aikata masha'a, Allah kuma ba zai bari ba. Allah kuma yana nan bil mirsad, inna rabbaka bil mirsad. In magana ce, ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Ko ma menene na aiki da na magana da komai, ana nan ana rubutawa. Kai baka sani, baka sani ba. Ka taɓa wannan, ka zalunci wannan, ka aikata wancan, kai wancan barnan, baka damu ba. A je a zo, a je a zo, abin yana taruwa har ya fi ƙarfin ka, ya ɗauki ka, ya jefa ka a gidan wuta. Duk wanda yake bin malamai, yake jin yadda suke ba da labarin abin da ya shafi alƙiyama, ya kamata ya zauna ya yi wa kansa karatun tanadi, wa illa ƙarshen al'amarin zai zama asara. Saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu bi Allah sau da ƙafa, mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya umarni da abin da ya hana, abin da Allah ta'ala ya faɗa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, dukan su biyu wahayi ne, dukan su biyu wahayi ne daga Allah. Qur'ani lafazi da ma'ana duka daga Allah yake. Hadisi in banda na kudusi, hadisi na Annabi ma'anansa daga wajen Allah yake, lafazinsa shine daga wajen Annabi sallama. Amma hadisul kudusi da lafazinsa da ma'anansa duka daga wajen Allah yake. Shi yasa Annabi yake cewa qala rabbuna ta'ala, ko qala rabbukum, ko qala Allah ta'ala, ko a ce fi ma yarwi an rabbi. To duk abin da ya zo daga wajen Allah ko daga wajen manzonsa, babu kokonto a ciki, ka ɗauka ka yi aiki da shi. In na wajibi ne ka aikata, wanda ka bari ya zama kuma wajibi ba ka aikata shi ba, maza maza ka tuba, maza maza ka tuba. Idan baka tuba ba, to wannan wajibin yana nan. Idan Allah ya taimake ka ka nisanci shirka, to in Allah ya ga dama, ya ga dama a kiyama ya yafe maka, in ya ga dama in ka nisanci shirka sai ka shiga aljanna tashin farko. In bai ga dama ba, to akan wannan sai mutum ya an kai shi gidan wuta an babbake shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wannan ita ce ka'ida.
Babban abin daman shine a nisanci shirka, a yi riko da tauhidi, laifuka kuma a tuba, haƙƙin mutane a nisanta. Saboda haka a nan akwai wasu nukuɗoɗi guda uku muhimmai da ya kamata kowane musulmi ya sani. Nukɗa ta farko, ka yi riko da tauhidi, saboda in ka mutu da tauhidi, tabbas ba za ka rasa shiga aljanna ba. Tabbas in ka mutu da tauhidi, ba za ka rasa shiga aljanna ba. Sai dai tambayar, aljanna ita za ka fara shiga ka zauna dindindin, ko kuma sai ka biya ta wani wajen? Abu na biyu, ka yawaita ayyukan lada, ka nisanci ayyukan zunubi, saboda ka samu tarin lada su taimakawa tauhidinka wajen in ka mutu babu ma maganar shiga gidan wuta, ko da ka shiga gidan aljanna. Abu na uku muhimmi shine ka nisanci taɓa haƙƙin mutane, domin abin da kake gadara da shi na ayyukan alkhairi da ka tara, a zo ranar tashin alkiyama dukkan su a kwashe a barka da babu wani aikin alkhairi, wataƙila ma a sake ɗauro maka wasu ayyuka na sharri wanda ba kai ka yi su, amma tun da ka zalunci wasu, to dole za a ɗauka nasu a ɗaura maka. Tunda a lahira babu dinari, babu dirhami, babu naira, babu riyal, babu duk waɗansu kuɗaɗe da muke ta'amuli da su a duniya. Saboda haka ‘yan uwa, mu tuba, mu koma ga Allah. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله. Ashe mai istighfari, mai tuba ya koma wajen ubangijinsa, ashe ba sai lahira kaɗai ba, a duniya ma akwai alkhairi. Kenan kana iya cewa masibu da ake ciki, tashi-tashen hankula da ake ciki, rashin zama lafiya da muke fuskanta nan da can, ba zai rasa alaƙa ba, ko kuma kai tsaye yana da alaƙa da rashin tuba da kuma a wajen Allah subhanahu wataala. Tun da gashi Allah ya ce, Annabi Nuhu ya ce da mutanensa, fa qultu astaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar ubangijin ku, tuba koma gare shi, innahu kana ghaffara, ya kasance mai gafara, kamar da ya ce wastaghfiru innahu kana tawwaba. Yursilis samaa alaikum midrara, zai sako muku ruwa daga sama, ruwa daga girgije, midraran yana kwarara. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin, ya ƙare ku da dukiya da 'ya'ya. Shi yasa inda mutum zai zo ya ce maka, wallahi malam, ni fa na daɗe da aure, amma har yanzu Allah bai me ba, bai ban haihuwa ba, ka ce ya je istighfari. Wanda ya zo yana neman dukiya, ka ce ya je istighfari. Wanda yake neman yabanya a gona, ka ce ya je istighfari. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, gonaki da ƙoramu. Saboda haka an rasa ruwa, shi yasa muke salatu istisqa, a je a yi istighfari, a tuba, a koma ga Allah. Kenan istighfari jama'a aiki ne na ɗaiɗaiku, aiki ne kuma namu gaba ɗaya, maslahar ka kai kaɗai da maslahar al'umma gaba ɗaya. Saboda haka jama'a, mu koma ga Allah, mu tuba in muna neman Allah ya gyara mana. Kenan a taƙaice yanzu a nan za mu iya ɗaukar wani babban sako. Kenan matsaloli da muke ciki a Najeriya ma yau, idan muka tsaya da istighfari, ba su fi ƙarfin Allah ba, Allah zai iya mana maganin su. Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka magance mana matsalolin ƙasarmu. Allah, mun tuba mun koma gare ka, wannan ƙasa tamu da ta gagare mu, ya Allah fa kai mana maganin matsalolin da ke cikinta, ka zama mana shugabanni na gari. Zaɓen da zai zo nan gaba, ya Allah ka kawo mana shugabanni waɗanda kake so ka yadda da su, ya Allah. Kowa a cikin harkokinsa na rayuwa, ya Allah ta'ala ka yassare masa alkhairi. Ya Allah, muna roƙon ka samu cika da imani. Maluman Allah subhanahu ta'ala ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Wannan ƙungiya ya Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, Allah ka ɗaukaka ta, Allah ka ɗaukaka ta, Allah ka ɗaukaka ta, Allah ka ƙarfafa tafiyar sunna a wannan ƙasa ta mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.